Assalamu alaikum. Fans ɗin Barcelona, kuna ina? Maza ku zo domin jin sunayen 'yan bal ɗin Barcelona da suka rage a kofin World Cup. Muna da mutum ɗai-ɗai har ƙwaya 14 da suka rage a kofin World Cup. A baya na ce muku mutum 16 ne za su taimaka wa ƙasashensu domin buga wannan kofi. To a yanzu an cire ƙasashe biyu, wato mutum biyu kenan daga cikin 16 da na lissafo, a yanzu saura 14 kenan. Mutum biyu da aka cire ya haɗa da ɗan Denmark, wato Andre Christensen, da kuma ɗan Uruguay Ronald Araujo. Andre Christensen shine ɗan bal ɗin Barcelona na farko da aka cire daga kofin World Cup. Na biyunsa Ronald Araujo, ɗan ƙasar Uruguay. Bai buga bal ko ɗaya ba mai Uruguay saboda matsalar injury. Duk da cewa a Uruguay sun so su saka shi a wasa sati 2 da ya wuce, tuni Barcelona suka yi gaggawar turo gargaɗi ga Uruguay da kada su yi amfani da Ronald Araujo idan bai gama warkewa ba. In ko suka yi amfani da shi, tabbas za su shigar da ƙara. Hakan ya sa Uruguay ba su yi amfani da shi ba, suka haƙura. Yanzu dai gashi an cire Uruguay ba tare da Ronald Araujo ya buga bal ko ɗaya ba. Dama yana sa ran zai iya buga wasan gaba, kuma an cire su a yanzu. Mutum ƙwaya 14 da suka rage a kofin na World Cup dai ya haɗa da 'yan bal ɗin Spain mutum takwas, France mutum biyu, Netherlands mutum biyu, Poland mutum ɗaya, Brazil mutum ɗaya. Ga sunayensu kamar haka. A Spain muna da Jordi Alba, muna da Sergio Busquets, muna da Pedri, muna da Gavi, muna da Eric Garcia, muna da Alejandro Balde, muna da Ansu Fati, muna da Ferran Torres. Mutum takwas kenan. A France muna da Jules Kounde, muna da Ousmane Dembele, a Netherlands muna da Memphis Depay da Frenkie de Jong. Sannan a Poland muna da Robert Lewandowski, a Brazil kuma muna da Raphinha. Waɗannan su ne 'yan bal ɗin Barcelona guda 14 da suka rage. Banda fa waɗanda muka tura loan, saboda akwai Sergiño Dest, ba ma maganar su. Iya waɗanda suke buga bal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu muke magana. Kuma daga cikin mutum 14 nan, kamar yadda na faɗa a baya, dole sai an samu mutum ɗaya fa da zai samu nasarar lashe wannan kofin ma ƙasarsa, kamar yadda na faɗa. Ba gudu ba ja da baya. Sabida haka, a matsayinka na ɗan adawan Barcelona, idan har kana ga abin da na faɗa ba haka bane, ka ɗauki wannan bidiyon ka yi ajiye shi. A lokacin da aka gama World Cup ka ga ɗaya daga cikin waɗannan 'yan bal ɗin da na lissafa babu wanda ya ɗauki wannan kofi, to kana da damar da zaka zolaye ni yadda ka ga dama, kuma a ranar zan hau live. Duk abin da zaka faɗa, in dai zolaya ce ka faɗa, ba komai, zan jure. Ka ɗauki wannan bidiyo ka ajiye a matsayinka na ɗan adawa. Ko da ba ɗan adawa ba ne, in kai fans ɗin Barcelona ne, ka ɗauki wannan bidiyo ka ajiye domin taya murna idan har ɗaya daga cikin waɗannan mutum 14 da na lissafa ya samu nasarar lashe wannan kofi. Ni dai na ce dole dole insha Allahu za a samu ɗaya daga ciki da zai lashe wannan kofi. Kuma confidence ɗina shine idan za a bada misali a wannan kofin, misali na masu ƙoƙari a kofin World Cup na wannan shekarar da ake bugawa, sai an saka 'yan bal ɗin Barcelona ɗai-ɗai har mutum ƙwaya 10 a ciki. Sabida mutane da dama suna ƙoƙari. Kuma abin mamaki shine idan za a bada misali na waɗanda suke ƙoƙari a kofin World Cup, sai an saka 'yan bal ɗin Barcelona ɗai-ɗai har wajen mutum takwas ko fiye da haka waɗanda suke ƙoƙari, irin su Sergiño Dest, irin su Frenkie de Jong, irin su Pedri, Gavi, irin su Alejandro Balde, Ferran Torres ma yana ƙoƙari, irin su Ousmane Dembele. 'Yan bal ɗin Barcelona mutum nawa aka bada misali da su a kofin World Cup? In dai kana bibiyan labarai za ka gani, ko kai ba ɗan Barcelona ba ne ba, in dai kana bibiya za ka ga wannan labarin. Sabida haka jinjina ga coach ɗin Barcelona, jinjina ga players ɗin Barcelona. Muna taya su murna, muna kuma fatan su ƙara ƙoƙari akan wanda suke yi yanzu. Mun gode. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Abin da na faɗa kuna ganin cewa abu ne mai yiwuwa ko ba abu bane mai yiwuwa? Duba da cewa 'yan Barcelona suna ƙoƙari a wannan season ɗin, kuma a wannan kofin World Cup ɗin da ake bugawa suna ƙoƙari, suna bada abin da ake so. Faɗa mana ra'ayinku a comment section. Na gode.